Mu na musulunci addini ne mai tsanani, jama'a. Don haka malamai, addini ne mai sauƙi, afwan, addini ne mai sauƙi. Don haka malamai, ku rinka bincikawa duk abin da ya tsauri, a rinka ainihin samo menene ya sassautu daga ciki. Ai yana daga cikin sassaucin da mu muka gano a cikin sunna, jama'a, cewa Annabi bai yi sallar Juma'a lokaci guda ba. Idan lokaci kaza ne sai lokaci kaza, lokaci kaza ne sai lokaci kaza. To amma da yake malaman ƙasar kifaffu ne da kwando, sai suka ce a'a, abin su da suka gada kawai dole a tsaya akan haka. Sai yasa kuma suka ga ba za su iya zuwa su tunkare mu ba, shine sai suka je sai suka makale da mai sarauta, suna ganin cewa mai sarauta yana da wani relevancy ne. Ba su san cewa tun 1900 an ƙwace sarauta a hannunsu ba, ta dawo hannun 'yan boko. Allahu akbar, kaji juyin juya hali. Don haka jama'a, insha Allahu ta'ala, addinin musulunci addini ne mai sauƙi, babu tsanani a cikin addini. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai sanya kunci a cikin addini ba. Saboda haka kada wanda ya kuntata maka a cikin addini, kaza yayi kunci, eh, sai ya ce samo mana mai sauƙi. A gobe za mu zo da irin waɗannan fatoyin, za ku ga hali mafi tsanani shine halin aikin hajji. To amma kuma ba inda fatawan manzon Allah ta fi sauƙi irin wannan. Da mutum ya zo ya ce, ya manzon Allah, yau ya kamata a ce na yi jifa, na yi yanka, sannan na yi ɗawafi. To na manta, gashi na je na yi ɗawafi, ban yi yanka ba. Sai manzon Allah ya ce izbah la haraj, je ka kai yankan yanzu, babu komai. Wannan zai ce, ya manzon Allah, ban yi jifa ba, gashi gashi. Sai manzon Allah ya ce je ka kai, babu komai. So addinin babu sassauci a ciki, babu tsanani, babu sassauci ne yake cikin shi, babu tsanantawa a ciki. Na haka duk wanda kaga yana addinin musulunci yana shan wahala, to ya kauce wa sunna ne. Dan haka za ga ibadoji yadda suka zo ko kamar yadda ka ji a azumi, in ba za ka iya ba ga yadda za ka yi, in ba za ka iya ba ga yadda za ka yi. Kun ga wani mashirmanci daga cikin malaman da muka zauna da su a fada, da shirme ya kai mishi shirme, shi abin da yake cewa, ya za a kafa hujja da cewa sahabbai sun ce zafi yayi zafi sun yi sallah da hantsi? Sai ce ai zafin Najeriya bai kai na Saudiya ba. Kaji soko. To in ba soko ba, yanzu mu a Saudiya muke koko a Najeriya muke? A Najeriya muke. Zafin Najeriya yana damun mu ko bai damun mu? Sai ya kai irin na wancan ƙasar? To haka suke, mafi yawancin su sakarkaru ne, kwakwalen su ba sa aiki. Su waɗannan malamai za mu bi da su, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu yi musu raddi ne, raddi na ilimi. Duk mun bar su ne su gama yin wautar su tukuna,